To, mai kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu. Barkanka da sake kasancewa da Bakoji TV, inda kake kallon mu da baƙi kala-kala. Wasu lokutan masana al'umuran yau da kullum, wasu lokuta masu hikimomi da basira a ɓangarori daban-daban. Yau, cikin yardar Allah, muna tare da masu fasaha da basira a irin ɓangaren da su kuma Allah ya ɗora su a kai. Wadda muna tare da ƙungiyar nan ta masu lalurar gani ta jihar Kano, kuma muna tare da shugabanninta, wadda a hannun hagu akwai Malam Bello, wanda shine shugabanta na jihar Kano. Sannan kuma a hagunsa akwai Malam Abdullahi Takwarana, wadda shine wato jami'in hulɗa da jama'arta na jihar Kano baki ɗaya. To yanzu zan fara da shi Malam Bello, shugabanta, wato ciyaman ɗinta na jihar Kano, domin mu ji yadda irin fafutukan da suka yi da kuma irin gudunmawa da suke bawa ɗalibansu da kuma mabiyansu a jihar Kano, da irin gwagwarmaya da suka sha har suka kawo wannan lokacin, da ma watakila ɗan takaitaccen tarihinsa da kuma takaitaccen tarihin wannan ƙungiya tasu, inda cikin shirin za a ji bayanai masu tarin yawa na ban mamaki, kuma baya da ji za a ga abubuwa da yawa na ban mamaki game da wa'annan bayin Allah. Shi yasa na kira su fasihai masu fasaha da basira a ɓangaren da Allah ya ɗora su. Malam Bello, a matsayinka na shugaba zan fara da kai. Farko zan so ka faɗi cikakken sunanka da ɗan takaitaccen tarihinka a takaicen takaitaccewa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Aka ɗan ɗaga murya saboda mai kallo ya ji ka sosai.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Ni sunana Bello Abubakar Alkanawi, kuma ni ne shugaban ƙungiyar masu lalurar gani musulmi ta Najeriya reshen jihar Kano. Babu shakka ne an haife ni a Brigade Kwanar Jaba cikin ƙaramar hukumar Nasarawa Local Government a shekara ta 900, ko in ce 1994.
Na'am.
Kuma na samu lalurar gani tun ina ɗan wata 9. Kuma na taso da wannan lalura. Daga baya kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa an sa ni a haka firamare na fara da ina ganin rubutu daga na zo kusa da allo, sai zamanto daga baya bana iya gani.
Haka.
So sai aka buƙaci cewa to ya kamata a yi min aiki. To bayan an min aikin sai zamanto ma rubutun bana iya gano shi ko da na zo ta kusa. So shine aka yanke hukuncin, duk da na kai primary 6 a wannan lokacin, sai aka ce a canza mani makaranta, a kai ni makarantar masu lalurar ji da gani ta Tudun Maliki da ke nan Kano.
Haka.
A nan na je na sake primary, na secondary, kuma na tafi a Jami'ar Sa'adatu Rimi a yanzu. Na je na yi NCE, na karanci Special Education Islamic Studies.
Haka.
So wannan shine takaitaccen tarihi na.
To, tarihin gwagwarmaya fa, Malam Bello.
To, Alhamdulillahi, mun fara harkar ƙungiya musamman ta harkar da'awa. Ni dai kusan zan ce tun ina ɗan sakandare. Wanda ita wannan ƙungiyar ta masu lalurar gani musulmi ta Najeriya reshen jihar Kano ta zo mana nan jihar Kano tun a shekara ta 2012. Kuma a wannan lokaci aka ce a zazzaɓo mutane da ake ganin sun ɗan je Islamiyya, sun ɗan san abin da suka sani, wanda su ne za su zo su jagorancin wannan ƙungiya.
Lokacin tun kana ɗan shekara 18 kenan.
Eh, a wannan lokaci.
Haka.
So kuma cikin yardar Ubangiji na zo na fara da zama memba. Cikin yardar Ubangiji aka sa ni na zo na zama PRO na wannan ƙungiya. Daga baya na zo na zama sakatare.
Haka.
Kuma yau gashi ina shugabancin wannan ƙungiya a yanzu.
Alhamdulillah, haka.
Kuma daga cikin irin gwagwarmaya da muka yi, wannan ƙungiya ita dama aikinta shine koyar da masu lalurar gani yadda za su karanta Alƙur'ani, hadisi, sira, fiqhu da shauran littattafai.
Haka. To, shine aikin ƙungiyar.
Wannan shine aikin ƙungiyar, dama makasudin kafa ita wannan ƙungiyar kenan.
Haka.
A koya wa masu lalurar gani yadda za su karanta Alƙur'ani, sira, fiqhu da shauran littattafai. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin aikinmu shine marayu, 'ya'yan masu lalurar gani da aka rasa aka bari. Domin kada rayuwar yaran ta wofanta, sai ya zamanto rashin uba. Yau za ka ga ko mai uba ne yau aka ce an rasu an bar shi mai ido, ya rasu ya bar shi, sai ga yaro rayuwarsa ta zamanto wani iri.
Gaskiya ne.
Sai zamanto to su 'ya'yan masu lalurar gani musulmi da suka rasu suka bar su, to sai muke ɗiban waɗannan yaran mu nemi mutane masu tsoron Allah Wanda za su shiga cikin wannan rayuwar ta yaran nan, su kai su makaranta ta Islamiyya da kuma ta zamani don ya zamanto rayuwarsu ta inganta. Su kuma iyayensu a sama musu wata hanya da zai zamanto sun dogara da kawunansu ba tare da matsayinsu na masu lalurar gani sun fito sun yi bara ba. To wannan su ne abubuwan da muke yi a wannan ƙungiyar, kuma su ne manufofinmu har wa yau.
To Malam Bello, muna godiya ƙwarai da gaske jin wannan takaitaccen tarihin kanka da kuma ƙungiyar taku ta masu laruran ido, wato ta musulman Najeriya reshen jihar Kano. Yanzu bari mu koma mu ji mana ta shi bakin shi kuma jami'in hulɗa da jama'a na wannan ƙungiyar ta jihar Kano. Malam Abdullahi, Kamar yadda ɗan uwa kuma shugaba na wannan ƙungiya ya bayyana kansa, ma'ana takaitaccen tarihinsa da kuma tarihin ƙungiyar da ma yadda ya samu kansa cikin ƙungiyar har ya kai wannan matsayi, za mu so kai ma mu ji irinta daga bakinka.
Na'am, akram. To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Mai girma a ranka da Malam takwarana, Malam Abdullahi.
Na'am.
Kamar yadda kai bayani, sunana Abdullahi Ali.
Na'am.
Kuma ni an haife ni a garin Kainawa.
Na'am.
Unguwar Kainawa, garin Yankatsari. Ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Haka.
A jihar Kano.
Haka.
An haife ni a shekara ta 1996.
Haka.
Kuma tun daga wannan lokaci na fara karatu na primary school. Kafin nan in je primary na je Mariri.
Haka.
Akwai wata makaranta a nan gidan gajiyayyu na Mariri. Na yi kwas na shekara 2. Na koyi sana'a yadda ake yin man shafawa, sabulu, da kuma yadda za a tuka irin igiyar nan ta rama.
Haka.
Daga baya a mai da ita a saƙa kujera. Nan in ka iya ta igiyar taramar, sai kuma a baka roba.
Haka.
Sai ka sa kujerar robar. Sai kuma akwai kuma Eh, ai ni haka aka haife ni.
Lokacin ma kana da wannan larura? Allahu akbar.
Da wannan larura ni dai gan tashi ban san wani abu wai shi gani a duniya ba.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Inda aka Allah ya san tun da na zo duniya haka na zo.
Baka san yadda take ba.
Ba san ya take ba.
Allahu
Amma dai zan ga haske, zan ga duhu. Kuma cikin taimakon Ubangiji Subhanahu Wataala, Allah ya sa muna iya abubuwa da dama da kanmu ba tare da neman taimakon wa'yansu ba, illa ƙalilan wasu abubuwan da suka zama dole.
Suka fi ƙarfin ku, haka.
Ƙwarai kuwa. Ba kuma horewa kowa bace illa horewa Ubangiji Subhanahu Wataala.
Haka yake, gaskiya ne.
So kaga saɓanin shi shugaba namu. Kaga da ya shi Allah ya sa ya tashi yana To mu kuwa haka aka haife mu.
Ya ɗan san ya duniya take.
Amma dai alhamdulillah rayuwa ta mana kyau tunda mu ma yanzu suna amfanuwa da mu.
Allahu Alhamdulillah.
Muna godiyar Allah.
Tun da ka yi maganar sana'o'i, kafin ka ci gaba da batun tarihinka.
Na'am.
Wace sana'a da wace sana'a ka iya yanzu wanda kake iya sarrafa kuma ake samun amfani daga gare su?
To, a sakamakon ƙalubale na rayuwa, ita wannan sana'a da na ce maka na je na koya a makarantar Mariri, ta saƙa, inda za a saƙa kujera da kafet. To in an yi ba a siya. Dama ƙa'ida inda abin yake, idan kun yi, gwamnati za ta kawo kayan makaranta sai a koya muku. In a koya muku, kun iya wannan kayan da gwamnati za ta zo ta ɗebe su, sai ta kai su gurin ma'aikatar ya ke cewa ta buɗe idanu, tarihi da al'adu. Nan za a kai ta, saboda kaga nan abubuwan da suka shafi kamar na gargajiya. So saboda zaman in kai kawai sai dai gwamnati ta siya, ko kuma gwamnati ta zo ta ɗiba. Masu kuɗin da sauran mutanen ba za su siya ba. Har in ka ce za ka, in ka fito za ka iya ta, za ka durƙushe ne.
Subhanallah.
So sai dai irin mayukan shafawa da sabulai.
Haka.
Suma kuma saboda ƙalubale irin na mutanenmu, mutanen mu har yanzu muna da wani irin yanayi a kan kallahu. Wai idan kai mai larura ne, kai abu, maimakon 'yan uwanka ma Hausawa ko wanda kake cikin su, su ƙoƙari su taimake ka su sai wannan kayan naka domin me? Kar ka je kai bara.
Haka, tunda ana ta yaƙi da barace-baracen nan, an ce kar a yi, kar a yi.
To,
amma kai ka yi sana'ar ma ka ƙera, maimakon a tallafa a saya.
To, ba za a zo ba. A sai dai a zo gurin wanda ba za a zo a sai bai ma kai naka inganci ba.
Allahu akbar.
Sai a zo gurin shi a siya. Ma'ana sai kai naka a baka da shi. Saboda haka dole ta sa muka jingina wannan sana'o'in, illa muka dawo sana'ar yanzu ina sayar da katin waya.
Na Allahu akbar.
Na sayar da katin waya. Na daɗe ina wannan sana'a, na fara wannan sana'a tun da na gama Mariri. Na fara. Na sayar da katin waya, daga baya kuma na dawo ina sayar da irin kayan karatu irin namu wanda muke amfani da shi. Faifa ne da slate da waye.
Haka.
To na irin haka, rubutu. Na rubutu. To irin su wannan harka yanzu cikin ikon Allah ita ce ake ɗan yi.
Yanzu ina ma dai a ce ka taho da wannan kayan sana'ar taka, saboda mutane masu kallo su ga Yadda kake iya bambance katin MTN da na Glo da na Etisalat da Airtel misali.
Na Airtel. Wallahi ban
Da kuma farashinsu, ya kake ka gane kuɗin wannan na 500 ne, wannan na 1500 ne, wannan na 150 ne, kaza da makamancin haka?
Wallahi to Allah
Na so da a ce Allah ya sa ka zo da su, ka ga da sai ka nuna mutane don wannan abu ne na al'ajabi ƙwarai da gaske.
Allah bai Allah bai sa na zo da shi ba.
Haka. To amma duk da haka, yaya kake ka bambance su?
Na'am. To wallahi malam, ni dai idan na ce maka inda nake yi, to na yi ƙarya, domin kawai hikima ce ta Ubangiji.
Haka ya baka.
Kuma a haɗe suke. Ba na raba su. Kawai illa wasu katukan da za su bani confusing. Kamar yan 100 da yan 200. In tsayin su ɗaya ne. Idan na so in bambance su kar na samu matsala, sai in sa wasu yan 200 a cikin leda. Sai in haɗa su a cikin, su ma yan 100 sai in sa su a cikin jaka tsura. Ta yadda na zo kuma ɗan 200, zan ɗauko ma ɗan 200 in ce gashi.
To amma ya kake ka gane wannan shine na Glo, wannan shine na MTN shi kuma?
Kawai yau da gobe. Saboda shekara ta kusan ina ga ta 10 kenan ina wannan sana'a.
Kana wannan sana'a.
Eh.
Na'am.
To tun kana yi a cuce ka, kana yi a zama daidai, kana yi a cuce ka, kuma gaskiya wa'anda nake zaune a cikin su, nake sana'a a gurin su, suna matuƙar ƙoƙari, suna taimakawa. Ba in dai su da dama sun gani, to ba za su bari a zalunce ni suna gurin ba.
Na'am.
To tun ina yi a gaban su, ina yi a gaban su, har ta zama na yanzu inda ma nake sana'a ta ni kaɗai ne, ba kowa a gurin. Kuma cikin taimakon Allah gaskiya alhamdulillah.
Ana kuma samun riba, ana gane fa'ida.
To, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ka san an ce shi mara na kaɗan.
Ɓarawo ko?
Wai ɓarawo ne.
To Allah ya kare mu.
To amin. To insha Allah haka na taso bayan na yi primary a nan Special Education School Tudun Maliki daga 2006 zuwa 2012. Sannan na zo na yi secondary school a nan Tudun Malikin daga 2012 zuwa 2018.
Haka.
Daga nan kuma da na fito, Allah taimake ni, na tafi Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi. Na karanci Special Education English.
Na'am.
Na yi NCE a nan gurin. To a yanzu dai matakin karatu a nan muka tsaya. Sai kuma a ɓangaren abin da shafi addini. Gaskiya na yi makarantu da dama da suka shafi na Alƙur'ani. Dan na yi karatu a tsangayu.
Haka.
Da kuma baya kuma na zo na tafi Islamiyya. Daga nan kuma na zo na tafi makarantar zaure.
Na'am.
Ta littattafai. So gaskiya kowane ɓangare an ɗan tattaɓa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To yanzu kamar izu nawa ka haddace a cikin Alkur'ani, ko kuma ka haddace Kur'ani baki ɗaya?
To, haddatawa sama da ƙasa ce.
To, ya kamar yaya?
Insha Allah a ƙasa za a sami da izu aƙalla 10.
Na'am.
A sama kuma za a samu 20. Insha Allah.
A sama.
Eh, insha Allah.
To yanzu ina jin mai kallo zai so daga sama ka yanko duk inda ka iya ka karanta ko da aya uku ne daga sama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Masha Allah, barakallahu fik, sadaqallahu alazim.
Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To Malam Bello.
Na'am.
Ka ji jami'in hulɗa da jama'a ta wannan ƙungiya taka, duk da dai dama kai ka san shi ba baƙonka ba ne. Malam Bello.
Na'am.
A cikin tambayoyin da na yi maka, ban tambaye ka izu nawa ka haddace ba a wannan karon.
To, alhamdulillahi, a cikin yardar Ubangiji, ni haddata sama, ina da izu 10, ƙasa kuma ina da 20. So saboda haka sakamakon abubuwa da muke ta yi, wannan bai sa na samu, sai na fara hadda sai ka ga abubuwa sun ture. Amma dai wannan su ne cikin yardar Ubangiji Suke nan insha Allah.
Allah ya hore. Haka.
Eh.
To amma ɗalibanku, akwai wanda suka haddace Ƙur'ani a hannunku?
Eh, a ɗalibai, A yawanci gaskiya ba wanda suka haddace Alƙur'ani a wurinmu, amma abin da yake kasancewa shine a yawanci ka san haddar ana yin ta ne da ka.
Haka ne.
To mu kuma da muka zo, Allah ya kawo mu ƙungiya, sai muka ce a'a, hadda in ka haddace ta yiwu wata ayar ta iya guduwa. Sai ka je ka nemi malamin da zai sake tayar da kai. Sai muka ce to tunda akwai Ƙur'ani na masu lalurar gani, meye dalilin da zai sa shi wannan Alƙur'anin a zo a koyi yadda ake karanta shi? In ka koyi yadda ake karanta shi, to kaga za ka iya zuwa gaban malami ya ɗora maka, ka je ka ci gaba da dubawa ka karanta. To mu mukan ɗora mutum akan hanya, mu koya maka ya Arabiya ɗin take. In an koya maka Arabiya aka kasan baki, to kowane littafi ma na addini za ka iya karanta shi.
To, baƙin irin namu ko kuma akwai irin naku special?
Wato abin da yake faruwa, baƙin ya zamanto a rubuce ba iri ɗaya ne da naku ba. Amma a faɗa
iri ɗaya ne, ba bambanci.
Eh.
To yanzu misali cikin ɗalibanku, ko ka zo da wasu daga cikin ɗaliban wanda misali za su nuna misalin irin abubuwan da kuke koya musu, kuma mu ji kuma mu gani ma tabbas sun koyan?
Sosai, akwai yarinya wacce ta halarci waccan daura da muka yi ta masu lalurar gani a shekara 2 da ta wuce. Sannan bana ma da aka sake yi, mun sake gayyatar ta don ya zamanto an ɗora mata abubuwan da da ta san su. Yanzu kuma sai aka sake mata promotion, aka ɗora ta akan abin da yake na gaba.
Na gaba.
Dan bana a higher class ta zo ma. Su ne 'yan ajin sama, kusan su ne kusan manyan aji kenan za a iya cewa. To saboda haka mun zo da ita, kuma akalla ta zo da wasu abubuwa daga cikin irin abubuwan da ta koya, za kuma ta iya nuna su insha Allah.
To alhamdulillah, to ina ga kam lalle za mu gayyato ta domin mu ga irin waɗannan abubuwa daga gare ta, domin mai kallo ya ji kuma ya tabbatar da cewar lalle fa abubuwan da kuke faɗa gaskiya ne. Kuma ai an ce dama gani ya kori ji.
ya kori
To yanzu kam ga Aisha ta shigo. Hajiya Aishatu, ai za mu so ke ma mu ɗan ji takaitaccen tarihinki, ma'ana yaushe aka haife ki ko shekarunki nawa a yanzu, kuma yaushe kika fara wannan karatu, saboda mai kallo da sauraro ya ji ya gani.
To, jama'a assalamu alaikum.
Sai kin daga murya saboda su ji sosai.
To, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko ni sunana Aisha Nuhu Jibril.
Na'am.
An haife ni a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi ƙarƙashin Tarauni Local Government. An haife ni 1999. Kuma na tsinci kaina ni ma an haife ni da wannan larura ne.
Allahu Akbar.
Sakamakon haka na tsinci kaina kawai na ganni an sa ni makarantar Islamiyya tare da 'yan uwana. To da aka tashi primary ma da za a kai mu, sai aka kai mu tare da ni da su. Da aka kai mu tare da ni da su, sai malaman suka ce ba zai yiwu ba, ba zan iya ba, karatun da za su yi ba zai yiwu ba tun da ni ba littafi ba menene, ba zan iya amfani da shi ba. Shine suka ce to akwai wata makarantar da za a kai ni. Shine aka kai ni Tudun Maliki, ina da ɗan ƙananan shekaru na aka kai ni, na fara boarding. To da na fara boarding, na yi primary, a primary 5 sai na bar boarding. Sai na koma day. Na koma day aka ci gaba da gwagwarmaya har aka gama. Na yi primary, na yi secondary, na gama a 2018. Da na gama secondary 2018, na zana JAMB, sai na tafi Sa'adatu Rimi.
Haka. To ta yaya kika zana JAMB ɗin tun daga shi kina da wannan larura ta gani?
Eh, JAMB ɗin wannan, mun zana JAMB ne gaba ɗaya, ana tara duka wanda zai yi JAMB na ƙasa, ana tara su a nan Kano, gwamnati ke ɗaukar nauyin komai da komai.
Ok, akwai naku tsarin na masu laruran gani kuma?
Namu tsarin na masu Larurar gani aka tattara gaba ɗaya a Kano ake ɗaukar nauyi.
laruran gani.
Za su yi mana da abin da muke so. Akwai abubuwan da muke amfani da su kamar slate da stylus. To idan Da rubutu, eh, da paper, braille paper.
Kayan aikin ku na rubutu da karatun ku.
To sannan kuma idan da wata abu da muke amfani da ita, idan za a nuna wa mutum, idan a misali kamar kai, idan ana so ka ga abin da muka rubuta, to za mu iya amfani da wata abu da ake kira da typewriter. To idan muka rubuta za ka iya gani. To ko a yi amfani da wannan ko kuma a yi amfani da slate da stylus. To shine tsarin da suke amfani da shi, amma an fi da braille ɗin, slate ɗin.
Da shi yawanci suke, kuma kowa ma duk wanda yake so yana yi. Amma dai ni da slate da stylus na yi. Kuma suna da masu duba musu.
Yanzu haka. Yanzu kin zo da wani littafi kamar na karatu, kamar Ƙur'ani haka, wadda za mu iya gani?
Eh.
Kin zo da Ƙur'ani?
Na zo da primer, Quranic Braille Primer.
Eh, Quranic Braille Primer.
Primer, eh, na Eh, irin namu.
Irin naku kenan Ƙur'ani. To ko za ki buɗe shi mai kallo ya gani yadda yake?
Ga Quranic Braille Primer.
To haka shi wannan Ƙur'ani yake.
Haka yake.
To yanzu misali farkon nan karanta mana mu ji.
Farko ai wannan aka yi.
Menene?
Introduction ɗin primer aka yi.
To gabatarwar ne.
An ce The International Braille Quran. Aka ce Nigerian version.